Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, wani bayani nake da shi. Wallahi ‘yan uwa masu albarka fa akwai matsala, wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Akwai matsala wallahi. Kuma matsalan nan hadda ni a ciki. Kuma duk wani ahli sunna dai na yanzu yana cikin wannan matsala. Wallahi akwai matsala wallahi. Wallahi akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wallahi akwai matsala. Wallahi ba haka sunna wallahi take ba, wallahi akwai matsala. Kuma ni akwai waɗanda nake tunanin haka su suka fi kusa zuwa ga sunnar, kuma su suka fi kusa zuwa ga bin magabata ɗin. Amma haddani da nake matsala da kowaye kuma ban cire shi ba, Allah yana cikin wannan matsalar. Wato ƴan uwa, wani abu ne ya ban mamaki yanzu, wani abu ne ya ban mamaki, ya ban takaici wallahi. Amma tsaya in sa muku shi yanzu, tsaya in sa muku shi yanzu. Ya ban takaici, ya ban mamaki wallahi. Amma tsaya in sa muku shi. Tsaya ku ga abu. Eh, tsaya ku ga abu. Tsaya ku ga abu. Eh, tsaya in sa muku shi. Ai da ka cire su gaba ɗaya don okay. Dan ƙarar ledan nan yana shigowa nan. To.
Barkanku da warhaka, yau zan
Eh, tsaya ku gani. Eh, wani abu ne wallahi na gani. Wallahi za ku gani.
Magana akan abubuwan da suke faruwa tsakanin shugabannin Darul Hadis, wato makarantar Sheikh Albanin Zaria, Allah ya ji ƙanshi da rahama, ya rahamshe shi, da fatan ya huta, da kuma iyalansa, wato tsohuwar matarsa da kuma 'ya'yanta. Ku yi haƙuri fa, duk wanda zan yi magana nan zai ɓata masa rai ko ya ji haushi. Ni a ganina wannan ba fitowa kuka yi ku nuna cewa ba ku da shi ba a taimake ku, inda ba ku da shi ne za ku bi ta ƙarƙashin ƙasa ku samu su Sheikh Daurawa, ku samu su Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya da sauransu. Ba ku kaɗai ba ne abu ibtila'in nan ya same ku na maraici. Kafin ya same ku ya samu iyalan Malam Jafar, kun taɓa ji sun fito sun yi magana? Wallahi ba don 100% suna jin daɗi ba, sai dan sun bi koyarwan nan na ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa ka tashi ka nemi na kanka. Ba sa tsayawa sai an musu, amma ku saboda kun fito ne ku ci wa Malam Albani mutunci kuka fito, dan wallahi wannan ba koyarwar Malam Albani ba ce. Kuma Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu fitowa mu tona wa iyayenmu asiri bayan mutuwarsu. Wallahi tallahi yau Sheikh Albani inda ɗan wata ne.
Ni wannan baiwar Allah ban zarge ki ba, ban zarge ki ba, ban zarge ki ba gaskiya. Duk da na san ki, in nace ban san ki ba to ƙarya na yi. In nace ban san ki ba ƙarya ne, kuma duk wanda yake social media, yake TikTok, ya ce bai san ki ba ƙarya yake. Amma dai gaskiya abin da ya ɓata rai shi ne Da har kika samu damar tsoma baki cikin wannan ƙadiyyar. Kawai wannan shine ɓacin raina, wallahi. Shine abin da na yi takaici, wallahi. Shine abin da na yi takaici, wallahi, da har kika samu damar tsoma baki ciki, kuma ban ga laifinki ba. Tunda inda ba a fito da abin ba, ai da baki samu damar tsoma baki ba ai. Kai, sunna fa sunna ce fa. Sunna sunna ce. Shi yasa na taɓa yin wata magana na ce fa idan ana so a yi sunna fa, wallahi sai an ɗebe mu duka. Hanni da nake wannan magana, wallahi. Hanni da nake wannan magana. Eh, yanzu dai wa'yansu abubuwa ake daban. Ba ka ce za ka cire mutane sunnan ba duka. Ba ka ce ba. Ba ka ce ba. Amma dai tabbas akwai matsala, kuma kana da ita, ina da ita, kowa ma yana da ita. Da haka in ji tsoron Allah in gyara, ka ji tsoron Allah ka gyara, ku ji tsoron Allah ku gyara. Amma dai wannan matsalar dai akwai ta. Wannan matsalar dai akwai ta. Eh, wannan matsalar dai akwai ta. Amma ni kamar yadda na faɗi, ni ban ji haushinki ba. Dama aka baki ai. Dama aka baki. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wato kaga wannan ƙofar inda ta buɗu, kaga wannan ƙofar inda ta buɗu, Allah wa'insu ne cikin ahli sunna suka buɗe ta. Shine maganar gaskiya. Wallahi. Wallahi akwai ahli sunna da su ne suka sunnanta wannan sunnar. Wallahi. Wallahi. Fage na da'awa fage ne na isar da saƙon Allah a matsayinka na malami. Ba fage ba ne na faɗin matsalar ka kai da wani. Kujera ko mimbari guri ne na isar da saƙon Allah, na isar da saƙon Allah, ba guri ne na isar da matsalar ka kai da wani ba. Matuƙar za a bar ƙofar nan a haka, to ni ma ina da matsala da wani fa, kai ma kana da matsala da wani fa. Wani bai kyauta mun ba, wani bai kyauta ma ba, kamar ma yanda ni ma ban kyauta a wani ba. In dai kuma za mu samu dama, za mu ringa zuwa muna faɗin matsalolinmu, kaga yanzu sai ya koma ba sunnar muke karantarwa ba, sai ya koma ba saƙon manzon Allah muke isarwa ba, saƙon kanmu muke isarwa, matsalolinmu da muka zauna tare da ƴan uwanmu muke bayyana wa al'umma da sunan wai ai muna karantar da su. Ina da matsala ta ƙasa ni da wani, amma daidai ne in zo kan mimbari na ko in zo kan kujerata ina gaya muku wane yi min kaza, wane yi min kaza. In ya wallahi na ha'inci Allah, na ha'inci manzon Allah, na kuma ha'inci tafiyar sunna. Allah ya ji kan wani malami, ba dan ya mutu ba.
Dr. Abubakar Birnin Kudu. Duk inda aka hasko wannan malamin, cikin karantar da littattafan sunna yake kawai. Duk inda aka hasko shi, ni ban taɓa jin malam ya zo ya zauna yana faɗin wane ya masa kaza, ko wane ya yi abu kaza, ko sun yi tafiya da wane, ko wane ya masa kaza. Kuma akwai waɗanda kuma ƙila in ka binkita kuma sun musu irin wannan abu. Amma saboda nan guri ne na wakilci, kana wakilta ne ka isar da saƙon Allah a wajen, ba ka isar da matsalan ka kai da wane ba. To in dai za mu bar abin a haka, to wallahi dole a ta samun wannan matsalar. Sai kaga ka kawo qadiyya a matsayinka na malami, har wanda bai cancanta ya sa baki ba ya sa baki. Kai ne ka buɗe, kai ne ka bashi dama, kai ne ka bashi dama. Ko wannan baiwar Allah, ni ban ga laifinta ba. A abu ta gani ana ta faffaɗi a social media, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. A matsayinta na musulma dole ta tofa. Kai saka ce ka te magana, amma dan Allah ta zo tana magana akan abin a hankalce, in kana da hankali, gata ne wa tafiyar sunna, gata ne wa Sheikh Albani. Dan Allah, gata ne wa tafiyar sunna dan Allah. Shi yasa in za mu tsaya, mu tsaya akan karantarwa kawai, amma mu mai da gurarenmu gurin isar da saƙon abubuwan da waɗansu suka yi mana, to dole mu buɗe wannan ƙofar. Dole dukkanin wanda wani abu ya dame shi tsakaninsa shi da wani, ko ta wannan ta ƙasa, wallahi dole ya fito ya zo shi ma, saboda haka na gabansa suka yi. Shi yasa in za mu gyara, mu gyara. Amma wallahi dai irin waɗannan su zo suna tattaunawa kan matsalar malami na sunna jajirtacce irin Malam Albani, wallahi cin amana ne gare shi, cin amana ne wa tafiyar sunnan. Kuma duk inda kaga ana abu, kaga an samu matsala, kaji ba a yi magana ba, wallahi ɗaya ne daga ciki ya duba maslaha ta tafiyar sunna, ya duba maslaha ta addini, ya shiru duk da kuma an cuce shi. Duk inda ka gani akwai matsala, duk inda ka gani akwai matsala. Wani ne kawai ya duba maslahar addini sai ga shi ya shiru, wanda kuma shi ba maslahar addinin ce ta dame shi ba sai ya fito ya ta ba da labari, ai yayi min kaza, yayi min kaza, yayi min kaza, yayi min kaza. Shi kuma wancan da ya fi shi hankali sai ya shiru, duk da cewa inda shi ma ya so ya yi magana, shi ma zai faɗi kishiyar abin da mai shi ya yi bayani, shi ma da in ya ga dama. Amma shi mai shi kila sai ya duba maslahar sunna, maslahar addini, shi sai ya shiru. Kila da in zaka bashi dama ya magana, ko inda bai duba maslahar addinin ba yayi magana, tayyu in yi magana ma zaka gane wancan da yake ɓaɓatu ƙarya ma yake yi, kuma an fi shi gaskiya. Wallahi sai mun gyara, sai mun gyara, sai ka canja na canja. In kuma ba haka ba, haka za mu ta tafiya muna haifarwa da tafiyar sunna matsala, wai da nufin muna kishinta. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ya ji kan wani malami, ba da ban wai ya mutu ba, Malam Anas Gana, Allah ya ji kansa, ba da ban ya mutu ba, kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Tunda Malam Anas yake, ni ban taɓa ji ya fito ya zauna yana ba da labarin wane ya masa kaza ko wane ya masa kaza ko an yi masa kaza ba, kuma wallahi na san ana yi masa. Dan irinsu cikin tafiya ta sunna nan, waɗanda ƙila za ka ga irin da'awar tasu ta bambanta da irin da'awoyi da yawa gurin tsage gaskiya da gurin tsayawa akan manhaji.
To dole ka iya samun, ko dole a samu waɗanda suke kishiyantar wannan abu. Kuma dole ƙila su fito su yi bayani, ƙila kuma ta fannin mu'amala ta ƙasa. Amma ni ban taɓa jin irinsu ba, kuma wayannan fa irinsu ne gaskiya ya kamata nan mu ringa kalla a tafiyar sunna fa. Wallahi shine addinin ya zama shine a gabanka, ba wai matsalar ka kai da wani ba. Kamar yadda ai na faɗi, kowa yana da matsala da wani. Yanzu shikenan kawai sai mu mayar da filin makaranta, dan yanzu filin makaranta ai ya koma social, wannan ya koma social media. Har bayani ga ta take ta yi. Wallahi tana ta bayani, tana sharhi. Ah, waye ba ta damar sharhin? Ai dole ta yi sharhi. Ku ne kuka ba ta damar sharhin. Yanzu dan Allah a nuna mana Albani wannan abu, a ce ai gashi wata ta fito ga ta tana sharhi, a nuna masa ita akan matsalar gidanka ko akan matsalar makarantarka. Dan Allah ba abun kunya ba ne wa tafiya sunna? Dan Allah, dan Allah, dan Allah ba abun kunya ba ne? Shi yasa nake faɗi, duk abin da kaga yana faruwa ba wai ra'ayi ne ni ba ni da shi ba, wallahi ina da ra'ayi, kuma kowa ya san gaskiya, kuma ina da fahimta. Kai, kaddara wani ya fito ya ma sharri, ya ma ƙarya, sai ka fito ka kare kanka kai yanzu, ko sai ka fito ka yi sharhi ka kare kanka, to tabbas za ka ƙarar da lokutanka na karantar da al'umma gurin kare kanka kuwa. Wallahi za ka ƙarar da lokutanka, wani shashasha, wani wawa zai saukar da kai daga kan system ɗin da kake kai na karantar da al'umma, na wayar da al'umma. Ah, Allah ya saka malam da alkhairi, ba zan faɗi sunansa ba. Ai da akwai waɗansu wawaye da ƙila ni ban sani ba, ashe waɗansu ne suke zuwa suke sauraron wani abu, sai su zo su yi mun magana akan abu cewa ai kamar kaza ya kamata kai bayani akan kaza, sai in fito in yi bayani. Allah ya ji kan wani malami, ba da ban ya mutu ba, Allah ya saka masa, ya kira na ya ce ai ka daina wannan bayanin, kuma shine daidai. Dan in zaka tsaya yin bayani, to wallahi karantarwar ma ba za ka yi ba. Kuma akwai wanda ko Ka'aba ka nuna masa ya shafa ya ji ta, wallahi sai ya ce ƙarya kake yi. Wallahi sai ya ce ƙarya kake yi, sai ya ce ba Ka'aba ba ce, ƙarya kai. Akwai wanda duk yanda ka kai wa kawo da hujja dan a gamsar, wallahi ba zai taɓa gamsuwa ba, saboda ba magana yake kallo ba, kai yake kallo a matsayin maki. Da haka ba za ka taɓa iya canja shi ba. Shi yasa kaddara wani ya ce a dole ai mu fito mu yi bayani saboda kaza, saboda kaza. To cikin bayanin ma da zaka fito ka yi ma, to ciki ne wani ma zai ƙara cewa baka da gaskiya, ciki ne zai ce ƙarya kake, ciki ne zai ce zalunci kai. Amma dan Allah in ka ƙyale mai shifa, dan Allah. Kuma wallahi akwai wani in zaka kai shekara 100 kullum sai ka yi bayani, wallahi ba zai taɓa gamsuwa ba, wallahi ba zai gamsu ba. Shi yasa dai shawarar da nake bayarwa, lallai ya kamata mu duba waɗannan abubuwa. Kada mu zo mu mayar da gurin karantarwa gurin tattauna matsaloli tsakaninmu mu da ƴan uwanmu. Eh, gurin tattauna matsaloli. Kamar yadda na faɗi, duk inda kaga ana tafiya ɗaya biyu, wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Akwai matsala. Akwai matsala. Duk inda kaga ana tafiya ɗaya biyu, akwai matsala.
Kuma kila dole in ka binkita akwai wanda yayi zalunci, akwai wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta din sai duba maslaha na addini, sai ja bakinsa ya shiru. Saboda ai ba addini aka taɓa ba. Ko da a tafiya ne na harka na da'awa, ai ba addini, zatinka aka taɓa, shakhsiyarka aka taɓa. Duk da shakhsiyarka, ko da a tafiya ne na da'awa, ƙarya kake ka ce wai ko me shi ai da yayi ma attacking, ai Allah yayi wa attacking. Ƙarya kake, kai yayi wa attacking. Kaka ce ai me shi da yayi min attacking, manzon Allah yayi wa attacking. Ƙarya kake, kai yayi wa attacking. Yasa wallahi sai mun gyara, wallahi sai mun gyara. Wannan ya ishi tozarci, wallahi ya isa tozarci, ya isa irin wayannan su fito suna tattauna qadiyya na malaminmu na sunna irin wannan. Wallahi ya ishi tozarci, kuma ba a yi adalci ba. Ni ban ce ko a'a ai waɗannan su suke da gaskiya ko waɗannan su ne ba su da gaskiya ba, kawai wallahi ba a yi adalci ba. Kuma mu ne muka buɗe ƙofar, mu ne muka buɗe ƙofar, tunda har za mu mayar da gurin koyarwarmu gurin tattauna matsaloli tsakaninmu mu da wani. Wane yayi abu kaza, yayi min abu kaza, Allah yayi wa kai yewa, manzon Allah yayi wa kai yewa. Kai fa saƙon manzon Allah kake isarwa. Inda ga daga Allah yayi wa, ga daga Allah yayi wa, kuma Allah yayi wa din, kada ka ce wai a'a wai da ishara, a'a. Kakka ce wai a'a Allah yayi wa min babi liqtida, Allah yayi wa, a'a, Allah yayi wa tasrihan. Eh, ba wai talwihan ba, a'a, Allah yayi wa tasrihan qarara, ba wai abin da kai kake zato ko kake fahimtowa Allah yayi wa ba. Wallahi sai mun gyara. Allah ka azurta mu da malaman da za su ba da yimma gurin karantar da mu, ba wai da za su ringa ba mu labarin matsalolinsu su da wa'insu ba. Allah ka azurta mu da malaman da za su ringa ba da yimma gurin karantar da mu. Akwai wani malami wanda na faɗi, Malam Abubakar Birnin Kudu, duk inda ka gan shi karantar da al'umma yake, ba shi da matsaloli tsakaninsa shi da wa'insu malaman, wala yana da shi. Saboda haka tafiyar ta gada, haka tafiyar ta gada. Sa'annan waɗanda suke kamantawa su ma, irin su Dr. Sani su ma Allah ƙara musu lafiya, irin su muke so, waɗanda in suka zauna batun karatu ne, ba wai batun matsalar su su da waɗansu ba. Ballantana su buɗe ƙofa da yiwu daga ɗan uwanka ahli sunna yayi ma wani abu ko ta kasa kuna da ɗan matsala, yiwu kawai sai ka zo ka sa kyamara nan, sai ka zo ka yi ta ba da labari, yayi ma kaza, yayi ma kaza, yayi ma kaza. To gashi yanzu wannan yanzu abin tattaunawa ne dan Allah a duniyar social media, adalci kenan. Shi yasa nace har yanzu fahimtar sunna kawai ana inna rididine, amma ba a fahimce ta hakikanin fahimta ba wallahi. Hanni da nake yin maganar, hanni da nake maganar, har kai ma da kake sauraro na, mu in muka yi haka wallahi mun ci amanar tafiyar. Za mu zo mu ƙare shekaru ne, he in mun tafi mun mutu ba mu da ɗalibai da muka koyar. Ni in tara wawaye, kai ka tara wawaye. Nan wanda ba addinin za su kare ba, ni za su kare, kai za su kare. Su ma in sun samu matsala tsakaninsu su da wa'insu, su zo su ringa baje su. Ba a'a su ringa yi karantar da al'umma suna bayyana hakikanin addinin Allah ba. Yasa Allah sai mun ji tsoron Allah mun gyara, amma dai akwai ban takaici wallahi. Allah akwai ban takaici. Allah ya kyauta.